Jama'a, assalamu alaikum, kuna tare da Nisa B Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Lahadi 28 ga watan Julin shekarar 2024, wanda ya daidai da 23 ga watan Muharram, hijirar fiyayyen halitta na da shekara 1446. Ga kanin labaran. To a yayin da ake ta tafka muhawara a kafafen sada zumunta a Najeriya, akwai yiwuwar kamfanin Meta ya rufe shafin Rarara na Facebook bayan mawaƙin ya saki waƙar yabon Tinubu, yayin da 'yan Najeriya ke fama da matsananciyar yunwa da talauci. Za kuma gwaji cewa sanatan Najeriya Ifeanyi Uba ya rasu a birnin London na ƙasar Birtaniya. Yayin da ake ta shirin zanga-zanga, za ku ji cewa za a tsaurara matakan tsaro a iyakokin Najeriya da makwabtanta saboda wannan zanga-zanga, a wani mataki na gudun shigowar ɓata gari. Daga ƙetare kuwa, za ku ji cewa wakilin China a Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a tsagaita wuta a Gaza. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Ga labaran bi da bi. Shahararren mawaƙin nan na jam'iyyar APC na Arewa, wato Dauda Kahutu Rarara, zai iya rasa shafinsa na Facebook bayan rahotanni sun nuna cewa kamfanin Meta ne ya goge shi. Sai dai wasu majiyoyi na nuni da cewa Rarara ya rufe shafin ne da kansa don gudun kada a goge masa. Shafin, wanda ke da mabiya sama da miliyan 1, ya fuskanci suka bayan da Rarara ya wallafa wata waƙa ta yabon Shugaba Bola Tinubu, lamarin da ya sa 'yan Najeriya har da mabiyansa suka riƙa yi masa martani. Waƙar, wacce ta danganta cewa Najeriya ta samu ci gaba wajen daƙile yunwa da rashin tsaro a ƙarƙashin shugabancin Shugaba Tinubu, ta haifar da cece-kuce, musamman ta fuskar taɓarɓarewar tattalin arzikin Najeriya. A cikin waƙar, an jiyo Rarara yana ikirarin cewa 'yan Arewa sun yi bankwana da yunwa, rashin tsaro da fatara. Amma wannan saƙo bai samu karɓuwa sosai ba, musamman yadda aka shirya gudanar da zanga-zangar da za a yi a faɗin ƙasar a ranar 1 ga watan Agusta don mayar da martani ga hauhawar farashin kayan abinci da matsalolin tattalin arziki. Ana ganin lokacin da ya saki waƙar bai dace ba, dubi da cewa 'yan Najeriya na fama da wasu ƙalubale. Idan ba a manta ba dai, a kwanakin baya 'yan bindiga sun yi garkuwa da mahaifiyar Rarara a Katsina, daga bisani kuma suka sake ta, lamarin da ya ci karo da ikirarin da waƙar ke yi na inganta tsaro. To idan muka tsallaka ƙasar Birtaniya, za mu ga cewa sanata mai wakiltar jihar Anambra ta Kudu a Majalisar Dattijai ta ƙasar, wato Ifeanyi Uba, ya gama gidan gaskiya. Uba, wanda shine shugaban kamfanin Capital Oil, ya rasu ne a wani otal da ke birnin London na ƙasar Birtaniya a ranar Asabar. Ya rasu yana da shekara 63 a duniya. Kakakin Majalisar Dattawa, wato Yemi Adaramodu, ya tabbatar da rasuwar Uba a ranar Asabar ɗin. Ya ce an tabbatar, amma ina ƙoƙarin aikewa da sanarwa a hukumance nan ba da jimawa. Uba, wanda aka sake zaɓa a Majalisar Dattawa ta koma a ƙarƙashin jam'iyyar Matasa, ya koma jam'iyyar APC a bara. A watan Satumba 2022, Uba ya tsallake rijiya da baya a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai masa hari a hanyarsa ta zuwa Nnewi a Enugu Ukwu a jihar Anambra. An harbi ayar motocinsa kuma an kashe akalla mutane biyar, ciki har da 'yan sanda biyu. Ya tsallake rijiya da baya saboda motar da yake ciki ba ta jin harsashi. To idan muka dawo Najeriya, za mu ga cewa hukumomi a ƙasar sun ba da umarnin a tsaurara matakan tsaro a kan iyakokin ƙasar da maƙotanta, yayin da wasu al'ummar ƙasar ke shirin gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa da ta addabe su. Wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar shige da fice ta Najeriya, wato Immigration, Katie Udo, ta ce shugaban hukumar ya wato yana mai ba da umarni kan tsaro a cikin ƙasar da ma kan iyakokinta da ƙasashe masu maƙwabtaka da ita. A cewarsa, babban kwantarola na hukumar shige da fice ta Najeriya, KN Nandap, ya bayar da umarni ga dukkan shugabannin yankuna da na jihohi da na gundumomi a faɗin ƙasar nan su ƙara sanya ido, sannan su sanya ƙarin matakan tsaro sakamakon shirin da wasu ƙungiyoyi suke yi na gudanar da zanga-zanga a Najeriya. Ya ƙara da cewa babban kwantarola ya kuma bayar da umarni ga manyan kwantarololi da ke kan iyaka su tabbatar cewa jami'an da ke aiki a kan iyakoki sun tashi tsaye wajen hana duk wasu ɓata gari daga ƙasashen waje shigowa ƙasar nan domin aiwatar da mugun nufinsu. Sanarwa ta yi umarni ga jami'an hukumar da su yi aiki da basira da nuna ƙwarewa, kuma kada su ci zarafin kowa. To idan muka koma ƙetare, za mu ga cewa jakadan ƙasar China a Majalisar Ɗinkin Duniya, wato MDD, Fu Cong, ya faɗa a ranar Juma'a cewa lokaci ya yi da ya kamata a ce an kawo ƙarshen shawarwari na sasanta rikicin Gaza da ake fama da shi. Sannan ya buƙaci a tsagaita wuta a Gaza tun kafin lokaci ya ƙure. Fu ya bayyana hakan ne cikin wani jawabin da ya gabatar a taron kwamitin sulhu na MDD kan halin da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya, ciki har da batun Falasɗinu. A cewar sa, fiye da watanni 9 kenan ana ta gwabza rikici a cikin Gaza, wanda ya yi sanadiyar bala'in jin kai da ba a taɓa ganin irinsa ba, tare da asarar rayukan fararen hula da basu ji ba basu gani ba kusan 40,000.
Ya ƙara da cewa kusan watanni 2 kenan da zartar da wato ƙuduri mai lamba 2735 na kwamitin sulhu. To amma Isra'ila ta ci gaba da ƙaddamar da manyan ayyukan soji a Gaza, yana mai jaddada cewa bai kamata a yi amfani da rayukan fararen hula a matsayin hanyar shawarwari na neman sasantawa ba. To yayin da ake ta shirin komawa wasan League League da wasannin Champions League na wannan shekara zuwa wata shekara, ana ta buga wasannin sada zumunta tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Turai, inda za mu ga cewa a jiya Asabar ƙungiyar Liverpool ta sami Real Betis ta mata ci mai ban haushi a wasan sada zumunta, yayin da ita kuma Espanyol da Girona, duka ƙungiyoyin La Liga, suka yi canjaras, wato suka tashi 0-0. Sannan ƙungiyar Vissel Kobe da Tottenham Hotspur sun tashi 3-2, inda Tottenham ɗin ta lallasa Vissel Kobe. Ita kuwa Crystal Palace ta sami Crawley Town ta mata 6-3, yayin da Bristol City ta lallasa Exeter City da ci 2-1. Ita kuwa ƙungiyar ta Italiya wato Atalanta ta tashi 2-2 da AZ Alkmaar, yayin da ita kuma Newcastle United ta tashi 2-0 da Hull City, inda Newcastle din ita ce ta yi nasara. Stoke City ko ta sha kashi ne a hannun Stockport County, yayin da Ipswich Town ta sha kashi ita ma a hannun Fortuna Dusseldorf, wato da ci 2-1. Ita kuwa Bologna da wato Cagliari Terme sun tashi 5-0, inda Bologna ɗin ta ci nasara a wasan. Atletico Madrid kuwa da Numancia ne suka tashi 1-1, inda aka tafi matakin buga wato penalty, amma dai Atletico Madrid ita ce ta nasara. Ita kuwa Inter Milan ta samu Las Palmas ta mata ci 3-0, yayin da Chelsea ta sha kashi a hannun Celtic da ci 4-1. Haka ita ma dai Man City, wato gurzuwa ta Premier League, ta sha kashi a hannun AC Milan da ci 3-2. To jama'a, duka duka ƙarshen labarin kenan, amma kafin na salama da ku, ga bitar muhimman kanun. Kun ji cewa akwai yiwuwar kamfanin Meta ya rufe shafin Rarara na Facebook bayan mawaƙin ya saki wata waƙar yabon Tinubu. Kun kuma ji cewa sanatan Najeriya Ifeanyi Uba ya rasu a birnin London na ƙasar Birtaniya. Kun kuma ji cewa za a tsaurara matakan tsaro a iyakokin Najeriya saboda zanga-zanga a wani mataki na gudun shigowar ɓata gari. Wakilin China a Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci a tsagaita buɗe wuta a Gaza. To jama'a, kuna iya bibiyar mu ta shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun rahotanninmu cikin bidiyo da rubutu.